Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallon mu da sauraron mu, godiya muke ta musamman. Ku danna mana subscribing, kanan ku dai mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo ya same ku duk inda muke. Ku saurari saƙon Dauda Lafazi zuwa ga al'umma na duniya gabaki ɗaya. Masoyan Ɗan Bare Bari TV, muna godiya, Allah ya bamu tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka ‘yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alheri daga naku Dauda Lafazi. Yau na zo muku da wani bayanai akan rayuwa, duniya makaranta. Wa me yasa abin da ka fi so ya fi wahalar da kai? A mutane ba amana. Yanzu ba a cike yin zumunci don Allah ba. Duk wanda ka ga yana ƙara shiga jikinka, to akwai abin da yake so a gare ka. ‘Yan uwa, mu so masoyanmu, ko na ce duk wanda ka ga yana yi da kaya, ka yi da shi. Duk wanda ka ga zai ba da lokacin shi domin ya kira ka, to kai ma ka yi da shi. Akwai wasu mutanen da za mu ba su muhimmanci a rayuwa, mu ɗauke su mu ba su matsayi sosai a zuciyarmu, su kuma suna mana kallon wawaye. Me yasa haka yake faruwa? Wanda ka fi so shi ne yake maka kallon wawa, shi yake azabtar da zuciyarka. Ya ‘yan uwa, musamman mata, duk wanda kiga yana son ki, me yasa kuke azabtar da zukatan waɗansu? Idan kun san, ko na ce idan kin san ba kya son mutum, me yasa za ki rinƙa mishi shigo shigo ba zurfi? Me yasa za ki rinƙa saki mishi fuska, ki nuna kina son shi bayan a zuciya ba kya son shi? Sai lokacin da ya yi nisa a cikin son ki, sai ki rinƙa mishi a lokaci ɗaya ki nuna kamar baki san shi ba. Wannan ba ƙaramin cutarwa ba ne. Idan mutum ba kya son shi, tun kafin ya yi nisa a cikin tunaninki, tun kafin ya fara yin mafarki na ke ce za ki zamanto wata garkuwa a cikin rayuwarsa, ki gaya mashi gaskiya ba kya son shi.